A wannan ƙarni na 21, labaran ƙarya da zuga sun fi zuwa da salon mamaki, mutane kuma sun fi son alaƙa da labaran mamaki a shafukan sada zumunta. Ko da yake irin fice da yaɗuwar da labari ya yi a yanar gizo na sa mutane da yawa su yarda da shi ko da kuwa na ƙarya ne, amma kuma bincike ya nuna cewa mutane dama sun fi son jin labarin da ya gazgata tunaninsu a shafukan sada zumunta. Zurfafa bincike a shafukan sada zumunta ya nuna cewa labaran ƙarya da zuga sun fi samun mabiya fiye da labarin gaskiya da ilimi. Hakanan a shafukan sada zumunta ne kowa ke iya zama farfesa ko shehin malami ba tare da halartar makaranta ba. Akwai waɗanda ko sunayen muƙaman sojoji ba su sani ba, amma sun zama janarori a yanar gizo ta hanyar tsoma baki cikin sharhi a harkar tsaro. Yau a Najeriya, yaƙi kala biyu ake fafatawa, da yaƙi na zahiri waɗanda rundunonin tsaro ke yi a sassa daban-daban na ƙasar nan, da kuma yaƙi da gurɓatattun labarai a shafukan sada zumunta, inda 'yan data banza ke ganin wailan shugaban sojoji har da shugaban ƙasa, wadda shi kanshi tsohon gwarzo ne a yaƙi. A lokacin da shugaban ƙasa da shugaban sojoji ke ci gaba da amfani da hujjojin zahiri a magance tsamin tsaro a Najeriya, su ko janarorin katifa a ɗakunansu suna ci gaba da ɓata lokacinsu a fagen fafatawansu na yanar gizo domin ƙara fidda rashin saninsu a fili. Mutane dai na da 'yancin faɗan albarkacin bakinsu ko da ko a harkar tsaro ne, amma shiga sha'anin sharhi da ba da labarin yadda ake aikin tsaro na masu ruwa ne a ciki, ba na 'yan tayi daɗi ba. A matsayin 'yan Najeriya na gari, dole sai mun rungumi rahoton gaskiya, kishin ƙasa ta haɗa kai da jami'an tsaro, sannan za mu iya kawo ƙarshen waɗannan musifu da ke gabanmu.